Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya ce ya yi amana Iran na son a cimma yarjejeniya akan shirinta na nukiliya. An samu matsaloli a filayen jiragen saman da ke ƙasar Kenya bayan da ma'aikatan filayen jirgin suka fara yajin aikin da aka tsara sakamakon rashin biyan su wasu haƙoƙinsu da kuma yanayin aikin. A Najeriya, a yau ne majalisun tarayyar ƙasar za su yi wani zaman gaggawa kan batun ranakun zaɓen 2027 da hukumar zaɓen ƙasar ta tsayar, wanda ya haifar da cece-kuce.
Al'ummar musulmi sun nuna turjiya ko rashin amincewa da wannan rana ne saboda kawai ya haɗo cikin watan Ramadan, kuma dama ita majalisa idan aka yi abu aka ga al'umma sun koka kuma an koka bisa hujjoji, to dole ne a duba kuma a ga yadda za a samu a gyara.
A jamhuriyar Nijar, mahukuntan ƙasar sun koka kan yadda matsalar shaye-shaye miyagun ƙwayoyi ke bazuwa har a cikin wasu makarantun bokon ƙasar.
A nan jihar Diffa mun samu wasu 'yan matsaloli wajen shaye-shaye sai da ƙwayoyi da ake yi a wurin karatu da dai kewayen inda ake yin karatu ɗin.
To muna ɗauke da ƙarin bayani akan rahoton zargin da ake yi wa wani ɗan ƙasar Rasha na naɗar bidiyon lalata da mata daban-daban a ƙasashen Afirka tare kuma da yaɗa bidiyon a kafafen sada zumunta. To amma kafin mu shiga cikin shirin sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Shugaba Trump ya ce ya yi amanna Iran na son a cimma yarjejeniya akan shirinta na nukiliya. Mr. Trump ya yi kalaman ne a yammacin ranar da za a fara zagaye na biyu na tattaunawar da ake tsakanin wakilan Amurka da na Iran a Geneva, wanda kuma Oman ke shiga tsakani.
Mr. Trump said he didn't think Iran wanted the consequences.
Wakilin BBC ya ce Mr. Trump ya ce baya tunanin Iran na son abin da zai biyo baya idan har ta yarda ta kula yarjejeniyar, sannan kuma ya yi amana Iran din na son a cima yarjejeniyar. A nata ɓangaren, ma'aikatar harkokin wajen Iran ta baki mai magana da yawunta ya ce yanzu haka Amurka ta fi nuna da gaske take, musamman kan batun matsayarta kan batun nukiliyan. Ƙwararru a Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kira da a binciki babbar mai shari'ar Guatemala Maria Consuelo Porras saboda yiwuwar hannunta a mallakar yara 'yan ƙasar ba bisa ka'ida ba a 1980 lokacin yaƙin basasar ƙasar.
UN experts say they've received information about at least 80.
Wakilin BBC ya ce ƙwararrun sun ce sun samu bayanai akan yara 'yan ƙasar akalla 80 da ke zaune a wata makarantar da babbar mai shari'ar ke tafiyar da ita a 1982. Ƙwararrun su kuma bayyana zarge-zargen ne a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da aka fitar a jiya. Har yanzu dai Mr. Porras bata ce komai ba a game da zarge-zargen. Prime Minister Australia Anthony Albanese ya ce ƙasarsa ba za ta mayar ko bayar da taimako ga 'yan ƙasar da ke zaune a Syria waɗanda ke da alaƙa da 'yan ƙungiyar IS ba. A safiyar jiya Litinin aka mayar da mata 34 da yaran tsoffin mayaƙan IS waɗanda suka yunkurin koma Australia sansanonin da ake tsare da su da ke arewa maso yammacin Syria. Jami'ai sun ce an yi hakan ne saboda rashin cikakken haɗin kai tsakanin 'yan ƙungiyar IS ɗin da kuma ainihin iyalan mutanen. Duk wani ɗan ƙasar Australia da ke da alaƙa da IS zai iya komawa gida bisa raɗin kansa, to amma dole idan ya koma zai fuskanci hukunci. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Prime Minister Birtaniya da takwaransa na Canada sun fitar da wata sanarwar haɗin gwiwa inda suka ce ya kamata ƙawancen sojojin ƙungiyar tsaro ta NATO ya kasance ƙasashen Turai sun fi yawa a ciki. Keir Starmer da Mark Carney sun jaddada buƙatar da ke akwai ta ƙara yawan kuɗaɗen da ake kashewa sojojin ƙawancen, wani abu da shugaba Trump ya nuna ja a kai, yana mai cewa Amurka na son a mayar da hankali ne akan abubuwan da suka hada da ɗaukar matakai akan abubuwan da ke faruwa a tekun yankin Pacific. Mai magana da yambar gwamnatin Birtaniya ya ce Prime Ministocin biyu sun kuma taɓo batun tura sojojin ruwa zuwa tekun Atlantika. A taron da aka yi kan batun tsaro na baya-bayan na Munich, ƙasashen Turai da dama sun soki shugaban Amurkan akan buƙatar sana ƙwace ikon yankin Greenland da ke Denmark. An samu matsaloli a filayen jiragen sama da ke ƙasar Kenya bayan da ma'aikatan filayen jirgin suka fara yajin aikin da aka tsara sakamakon rashin biyan su wasu haƙoƙinsu da kuma yanayin aikin. Masu kula da tashi da saukar jirage sun ce za a samu jinkiri wajen tashi da saukar jiragen, musamman a babban filin jirgin saman da ke Nairobi, babban birnin ƙasar. Jami'an ƙungiyar ma'aikatan sun ce za a ci gaba da yajin aikin har sai an cimma yarjejeniyar da ta dace da kuma amincewa da biya musu bukatunsu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Shugaba Trump ya ce da shi za a tattaunawa tsakanin Iran da Amurka da ake sa ran farawa a Geneva a yau Talata. Da yake magana da manema labarai a cikin jirgi, Mr. Trump ya kara da cewa ya yi imanin Iran na son kulla yarjejeniya kan shirinta na nukiliya. Ga dai fasar rahoton Peter Bowes.
Mr. Trump, wanda ya bayyana tattaunawar a matsayin mai muhimmanci sosai, ya ce baya tunanin Iran na son abin da zai biyo baya idan har ta ƙi yarda ta ƙulla yarjejeniya. Sannan ya yi imanin cewa 'yan Iran na son cimma yarjejeniya. Zagaye na biyu na tattaunawar da ƙasar Oman ke shiga tsakani ta biyo bayan barazanar soji da shugaban na Amurka ke ci gaba da yi wa Iran kan yadda gwamnatin ke murƙushe masu zanga-zanga, da kuma batun shirinta na nukiliya da ta daɗe tana jayayya da ƙasashen yammaci. A ranar Litinin, ministan harkokin wajen Iran ya ce yanzu Amurka ta fi nuna da gaske take, musamman matsayarta kan batun nukiliya.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da fasarar rahoton Peter Bowes. To a Najeriya, nan gaba a yau ne dai majalisar tarayyar ƙasar za ta yi wani zaman gaggawa kan batun ranakun zaɓen 2027 da hukumar zaɓen ƙasar ta tsayar. Hukumar zaɓen ta shirya gudanar da zaɓukan ne a watan Fabrairun baɗi, wanda kuma ake ganin za a yi shi a cikin azumin watan Ramadan, abin da ya haifar da cece kuce. To dangane da zaman gaggawa na majalisar, Khalifa Shehu Dokaji ya tattauna da Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ɗan majalisar daga jihar Kano, wanda kuma ya masa ƙarin bayani.
Hukumar zaɓe ta fitar da jadawalin gudanar da zaɓuɓɓuka, to sai ya kasance wannan rana da aka fitar, wadda doka ta sa aka fitar da shi a haka, ya zo daidai da lokacin azumin watan Ramadan, wadda wannan ya ja ya ɗauki hankalin dukkanin musulman ƙasar nan. Zaɓuɓɓuka muhimmai irin wannan bai kamata a yi su lokacin watan Ramadan ba, musamman duba da cewa wannan wata ne wadda yawancin al'umma ana duƙufa ne kan ibadar Allah da kuma tafiye-tafiye na umara da irin dai abubuwa dai wadda wannan wata wata ne wadda musulmai yake da matuƙar daraja da fa'ida ga dukkanin al'ummar musulmi na duniya.
Wasu na cewa akwai wata fargaba da kuke da ita ne wanda kuke ganin kamar ko wankin hula ne zai kai ku dare, shi sa kuke ƙoƙari ku ga kun kare wasu muradai wanda suka shafe ku.
Kuma da na sani kuma da hankalin al'ummar ƙasa, musamman hankalin al'ummar musulmi ya ke kallon dokar, ba a kallonta akan wani ɗan majalisa ko kuma sanata ko gwamna ko shugaban ƙasa. Al'ummar musulmi sun nuna turjiya ko rashin amincewa da wannan rana ne saboda kawai ya haɗo cikin watan Ramadan. Ai zaɓe dai aka ce za a yi, ba zaɓe ne aka ce ba za a yi ba. Kuma dama ita majalisa idan aka yi abu aka ga al'umma sun koka kuma an koka bisa hujjoji, to dole ne a duba kuma a ga yadda za a samu a gyara.
Amma kuna da wata fargaba ne da in aka tafi zaɓen da azumi wata matsala za ta iya faruwa, shi sa kuka ga cewa kun fi so a ɗaga ɗin?
Ba wai mu ne muka fi so a ɗaga ba, ɗaukacin al'ummar musulmai ne ga baki ɗaya kowa yake ganin yin zaɓuɓɓuka muhimmai irin wannan cikin watan Ramadan ana ganin kama an shiga haƙƙin al'ummar musulmi ga baki ɗaya na wannan ƙasa, domin wata ne na ibada, wata ne da ya kamata a ƙyale mutane su fuskanci Allah subhanahu wata'ala da kuma sauran ibadu. To wannan dai kusan shi ne babban dalilin da isa mutane suka yi ca kuma aka nuna cewa ya kamata majalisa ta sake duba a ga yadda za a samu fita.
Amma ba kwa ganin kamar in aka sauya lokacin zai shafi tsare-tsare da ita hukumar zaɓen ta wajen gudanar da zaɓen?
Eh to ai ka san ko me za a kamar yadda na faɗa maka, menene 'yan ƙasa za su gamsu da shi kuma hankalin mafi akasarin al'umma ya yarda da shi. Shi maganar shirin zaɓe ai akwai lokaci, domin daga nan ne zuwa wajen shekara ɗaya da akalla shekara guda duk wani shiri da za a yi Allah da muna ganin dan na aka tsari cikin wata 5, 6, kowane irin shiri ake so ne, ina ganin Allah yarda za a iya yin sa kuma za a gudanar da zaɓen nan cikin kwanciyar hankali.
Honorable Kabiru Alhassan Rurum, dan majalisar tarayya daga jihar Kano a majalisar wakilan Najeriya kenan. To har yanzu muna Najeriya, inda ƙungiyar ma'aikatan kotuna ta ƙasar wato JUSUN rashin jihar Kaduna ta shiga yajin aikin sai baba ta gani, lamarin da haifar da tsaiko ga wasu shari'u a jihar. Ma'aikatan kotun na JUSUN ɗin dai sun fara yajin aiki ne a jiya Litinin sakamakon gazawar gwamnati wajen biyan su wasu bukatunsu guda biyar. Awalu Sarki shine shugaban ƙungiyar ma'aikatan kotuna ta Najeriya a jihar Kaduna. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa Ahmad Kabo Idris.
Na farko akwai cin gashin kai na ɓangaren kuɗi na ma'aikatan shari'a. Na biyu kuma akwai consequential adjustment da minimum wage wanda tun 2024 duk Najeriya kowa sani an yi doka, abin ya zama doka, amma mu a nan jihar Kaduna ma'aikatan shari'a ba mu sami wannan daman ba. So mun yi ta bi ta hanyoyi na lumana da sasanci don a yi, ba a yi ba. Bukata ta uku shine albashi na wata 2 na 2021. Sannan akwai outfit allowance, shine a kuɗin sa riga. Tun 2016 ake biya a sauran jihohi, munan jihar Kaduna ba a taɓa badawa ba. Sannan akwai kuɗin hutu, wato leave grant, na shekara 9 ne, amma gwamnati ta ce abin da ya tabbata a wurinta shekara 4. To mun yarjejeniya, gwamnati ta amince da shi, gwamnati ba ta yi ba.
To shin kun tuntuɓe su kafin shiga yajin aikin?
Kwarai da gaske, ni ne nake ta kai gwauro in kai mari. Ko wanda ma in ya gani yana da kusanci da gwamna kuma yana da cikin waɗanda aka sa su mu tattauna da su, sai ya haɗa rai ma ya kau da kanshi, bai son gani da.
To tsawon yaushe za ku ɗauka kuna wannan yajin aikin?
In ka lura ba confrontation muke yi ba, abinda muke so dai gwamna uban kowa ne. Abinda muke so ya san da wannan maganan cewa abin fa yanzu bai kai gare mu ba.
Ba ku tunanin wannan matakin da kuka ɗauka zai kawo tsaiko ga wasu shari'un da ake yi?
Eh to ai shi dama a yajin aiki ya gaji haka.
Tunda ya kawo tsaiko, me zai hana ku koma bakin aiki alabashi sai ku koma teburin sulhu a ci gaba da tattaunawa?
Tsakanin mu da gwamnati an riga an yi yarjejeniya, an je finance, an tura, an yi cost implication na kowane al'amari. An kai report ne, gamammen report, haɗaɗɗen report, sai da aka kafa subcommittee daga cikin kwamitin mu, sannan aka haɗa wannan report ɗin gaba ɗaya, sannan aka yi submitting ma mai girma gwamnati. Har yanzu ba wani abin da aka yi, kuma tun Oktoba aka ce za a fara biya, ba biya ko ɗaya ba.
Wasu za su ce ba kwa ganin yanzu aka shiga sabuwar shekarar dududu bai fi watanni 2 ba.
Ai ba wannan ake magana ba, maganan kuɗi ake, kuma yanzu gwamnati tana da kuɗi, gwamnati tana karɓan 12 point something billion. Sannan state internal generation revenue ana samun 8.1 billion. To kaga gwamnati tana samun sama da biliyan 20 da wani abu, wanda kuma albashin jihar Kaduna bai kai 5 billion. Kuma wannan abin da muke magana dokan ƙasa ce, musamman shi consequential adjustment is a law of the land, doka ne aka yi shi na ƙasa, kowane jiha dole ne a yi. Kuma idan ka lura da sauran jihohi irin yanayin yadda albashinsu yake, namu na Kaduna yana baya ƙwarai da gaske.
Yanzu kun kai ga tattara jimillar kuɗaɗen da kuke bi a lissafinku?
Gaba ɗaya kuɗin ba zai wuce miliyan 400 da wani abu ko 600 haka.
Awalu Sarki, shugaban ƙungiyar ma'aikatan kotuna ta Najeriya a jihar Kaduna. To sai ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin martanin gwamnatin ta Kaduna kan yajin aikin da JUSUN ɗin ta shiga. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Kaduna da ke Najeriya, haka lokacin yake a jamhuriyar Nijar. Shida saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana har ma da birnin London. Aisha Sharif ba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.